Assalamu alaikum masu sauraron, barkamu da sake saduwa a cikin labaran tsakiyar mako wanda ni Ahmad Barmasi zan jagoranta. Ga kanun labarun. APC ke juya akalar PDP a Najeriya, in ji Dr. Mustapha Muhammad Inuwa. Gwamnan Radda ya naɗa Umar Dangi a matsayin shugaban ƙaramar hukumar Kemko. Sashen jin daɗi da walwala na wannan kamfani na Zamani Media Crew ya ƙirƙiro wani shiri mai suna Kai Tsaye tare da mabiyan wannan kamfani na Zamani Media Crew domin jin daɗin su. Gwamnan Uba Sani ya mayar da sarkin da El-Rufa'i ya sauke. Majalisa ta ƙi amincewa da yarjejeniyar Samoa, ta nemi gwamnatin tarayya da ta dakatar da aiwatarwa. Tsohon sakataren gwamnatin jihar Katsina kuma jigo a jam'iyyar PDP a jihar Katsina, Mustapha Muhammad Inuwa, ya zargi jam'iyyar APC da juya akalar jam'iyyar PDP ta hannun ministan babban birnin tarayyar Abuja, Nyesom Wike. Inuwa ya bayyana hakan ne a wajen taron masu ruwa da tsaki na 'ya'yan jam'iyyar PDP a jihar wanda ya gudana a Katsina a ƙarshen makon da ya gabata. Tsohon sakataren gwamnatin wanda ya takarar gwamna a jam'iyyar APC kafin zaɓen fitar da gwani ya kuma zargi wasu 'ya'yan jam'iyyar PDP a jihar da yi mata zagon ƙasa. Ya ce ba su buƙatar jam'iyyar ta yi nasara a dukkanin zaɓuka, sai dai ya ce ba su da buƙatar jam'iyyar ta yi nasara a dukkanin zaɓuka, burinsu kawai a ce suna takara, idan za a je taron jam'iyya a Abuja su amso kuɗin delegate, haka kuma idan za a yi zaɓe sai su amso kuɗin zaɓe, idan za a je kotu sai su amso kuɗin su su sa aljihu. Musa Ahmad Inuwa ya ƙara da cewa rikicin da jam'iyyar PDP ke ciki a jihar Katsina ƙirƙirar shi aka yi domin wasu dalilai. Gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar ya amince da naɗa Alhaji Umar Dangi Abbas a matsayin shugaban ƙaramar hukumar gudanarwa ta kamfanin haƙo ma'adanai na jihar Katsina. Wannan naɗi ya yi daidai da ƙudurin gwamnan Radda na bunƙasa sashen ma'adanai na jihar tare da haɓaka tattalin arziki. Alhaji Umar Dangi Abbas yana da ƙwarewa da gogewa a wannan fanni, kuma yana sa ran zai bayar da gudunmawa mai kyau wajen ci gaba da ingantaccen tafiya da ma'adanai na jihar Katsina. Gwamna ya nuna tabbacin cewa ƙarƙashin jagorancin Alhaji Abbas Kemko za ta kasance za ta taka muhimmiyar rawa wajen amfani da damar ma'adanai na jihar, samar da ayyukan yi da ƙara yawan kuɗaɗen shiga na jihar. Wannan naɗi ya fara nan take, kuma ana sa ran Alhaji Abbas zai fara sabbin ayyuka ba tare da ɓata lokaci ba. Gwamnan Radda ya taya Alhaji Umar Dangi Abbas murna bisa wannan naɗi tare da yi masa fatan alkhairi saboda samun wannan mukami. Gwamna ya kuma buƙace shi da ya yi amfani da ƙwarewarsa wajen tafiyar da Kemco domin cimma manufofin da kuma bayar da gudunmawa ga ci gaban jihar Katsina. A makon da ya gabata, ga waɗanda suka yi nasarar cin wannan gasa masu tambayoyi guda biyar. Tambaya ta ɗaya, Abdul Jalal Muhammad shine ya nasarar cin wannan tambaya. Tambaya ta biyu, Suleiman Baladawai shine wanda ya nasarar cin wannan tambaya. Tambaya ta uku, Yahya Sanusi shine ya nasarar cin wannan tambaya. Tambaya ta huɗu, Suleiman Baladawai ne ya ci wannan tambaya. Tambaya ta biyar kuma Umar Faruk shine ya ci wannan tambaya. Gobe Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare za mu kawo muku sabbin tambayoyi ga mabiyan wannan shafi na Zamani Media Crew domin ci gaba da ba da kyautuka ga wanda suka samu amsa waɗannan tambayoyi. Gwamnan jihar Kaduna Uba Sani ya tabbatar da mayar da Chief Jonathan Zamuna a matsayin babban sarkin Firiga a ƙaramar hukumar Lere, ya kuma jaddada muhimmiyar rawar da cibiyar da gargajiya ke takawa wajen samar da zaman lafiya a jihar Kaduna, ba jihar Kaduna kaɗai ba, har ma Najeriya baki ɗaya. Tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru Rufa'i ya tsige Chief Jonathan Zamunga daga mukaminsa a ranar 22 ga watan Mayu shekara ta 2023, dab da karewar wa'adinsa na biyu na gwamnan jihar Kaduna. A ganin da ya yi a majalisar sarakunan jihar a ranar Alhamis ɗin da ta gabata, watan Yuli na wannan shekara da muke ciki, gwamnan ya jaddada muhimmancin maido da sarkin gargajiya, ya bayyana irin muhimmiyar rawar da ubannin sarakuna suke takawa wajen inganta shugabanci na gari da tabbatar da tsaron al'ummar, inda ya jaddada cewa haka zai iya kawo ci gaba a jihar ta Kaduna. A cikin shekara guda da muka yi kan mulki, mun ɗauki manyan masu ruwa da tsaki akan manufofi, kuma wannan ya haɗa da muhimman ayyuka da cibiyoyi ta gargajiya. Don haka kamfanoni a buɗe suke don ci gaba da hulɗar mu a kan al'amuran ci gaba da tsaron jihar mu.
Majalisar Wakilai ta yi watsi da yarjejeniyar Samowa tare da neman gwamnatin tarayya ta dakatar da aiwatar da shirin har sai an fitar da dukkan wasu batutuwa da ke da rudani a ciki. Hakan ya biyo bayan amincewa da wani ƙuduri da ɗan majalisar wakilai Aliyu Sani Madaki na jam'iyyar NNPP daga jihar Kano da wasu mambobi majalisa 80 suka gabatar a zauren majalisar ranar Talata. Madaki ya ja hankali kan batun da ke yin nuni akan daidaiton jinsi, yana mai cewa hakan wani yunƙuri ne da ke iya keta mutuncin ƙasar. A nasa gudunmuwar, shugaban marasa rinjaye na majalisar wakilai Kingsley Chinda na jam'iyyar PDP daga jihar Rivers ya ce ba tuntuɓi majalisar da kafin rattaba hannu kan yarjejeniyar wanda ta haifar da cece-kuce a ƙasar. Yayin matakin dalilin da ya sa aka sanya 'yan Najeriya cikin duhu game da menene asalin yarjejeniyar, yana mai cewa ya dace a fito a yi bayani dalla-dalla kan lamarin. Haka zalika, babban ɗan majalisar wakilai Usman Bello, kuma daga ɗaya daga jihar Gombe, ya ce majalisar ba za ta taɓa goyon bayan duk wata yarjejeniya da ta saɓa wa ƙa'ida da al'adun 'yan Najeriya ba. Don haka masu gabatar da ƙudurin sun buƙaci majalisar ta yi bincike sosai kan yarjejeniyar. Majalisar ta amince da ƙudurin tare da miƙa shi ga kwamitoci da suka dace domin zurfafa bincike. Ƙasar Sifaniya ta lallasa Faransa ta tsallake zuwa wasan ƙarshe. Sifaniya ta samu tikitin zuwa wasan ƙarshe na gasar cin kofin nahiyar Turai ta Euro ta shekarar 2024 bayan da ta doke Faransa da ci 2-1 a daren Talata. La Roja ta koma baya ta a farkon wasan bayan da Kylian Mbappe ya tsallake da Kolo Muani a bugun daga kai sai mai tsaron gida. Sai dai 'yan wasan Sifaniya sun mayar da martani da ci 2-0 kafin a tafi hutun rabin lokaci. Lamine Yamal ya zama ɗan wasa mafi ƙarancin shekaru a tarihin gasar cin kofin nahiyar Turai da bugun tazara mai ban mamaki. Bayan ɗan lokaci, Dani Olmo ya ga ƙoƙarinsa mai zafi ya ci Jules Kounde burin da ya tabbatar da nasara. A yau ne Vega zai yi gwajin lafiya domin kammala komawarsa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Renato Veiga na shirin yin gwajin lafiyarsa a yau a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Kun tuna cewa ƙungiyar Chelsea ta amince kan yarjejeniyar siyan Vega daga FC Basel. Sai dai a cewar masanin harkokin ƙwallon ƙafa Fabrizio Romano, duka takardun yarjejeniyar za a sanya masu hannu ne tsakanin Chelsea da Basel domin kammala cinikin Vega zuwa kulob ɗin Premier League da yammacin London, wato Chelsea, bayan kammala gwajin lafiya. Duka duka nan muka kawo ƙarshen shirin labaran tsakiyar mako, sai kuma wani mako idan Allah ya ƙara sada mu.
Sunana Alawiya, aikace-aikacen gidana baya taɓa hana ni na ɗauko wayata na duba abin da nake so. Musamman na wani kamfani mai suna Zamani Media Crew Katsina. Muna ƙaruwa da su musamman ta hanyar bibiyar su a wayoyinmu. Ni Alawiya ina shiga fejin su musamman Instagram, WhatsApp da sauransu. Musamman YouTube channel ɗinsu akwai nishaɗantarwa, faɗakarwa, haɗe da ilmantarwa. Zamani Media, tashar al'umma.
Sai ku ziyarci shafinmu www.zamanimediacrew.com.ng.